إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدثاتها, فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد, فيا أنقوى, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi da muke kaddamar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna wannan sura, Suratul Baqara, a yau 10 ga watan Ramadan. Hijiran manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana 1444, wanda ya daidai da ɗaya ko biyu? Ɗaya ko? Ɗaya ga watan huɗu, miladiya na 2022. A wannan masallaci mai attarin albarka, masallacin ƙofar mai unguwa Baba da ke Sabon Ƙaura bayan ATBU a nan cikin garin Bauchi. A Allah ta'ala ya mana dace. Za mu tashi a aya na 7 na cikin Suratu Al-Baqara, inda Allah yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Ubangiji ta'ala ya ce innal ladhina kafaru ko sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Lalle waɗanda suka kafurta, sawa'un alaihim, duk ɗaya ne dangane da al'amarinsu, a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Ka musu gargaɗi daɗa ko baka musu gargaɗi ba, su la yu'minuna, ba za su taɓa yin imani ba. Dangane da faɗin cewa innal ladzina kafaru, waɗanda suka kafurta, mun yi bayani akan al-kufur, cewa annal kufra hukumun, cewa wannan kufur ɗin nan, kafircin nan hukunci ne. Hukuncin wa? Hukuncin dukkan wanda ya bautata ma gunki ko ya bautata ma wani sassaƙa koma bayan Allah, ya bautata ma duk wani abun bauta da ake bautata masa wanda ba Allah ba. Kalbuziya, kamar waɗanda suke addinin buziya, wa ubadul baqar, kamar waɗanda suke bautan saniya, wal hindus, da waɗanda suke Hinduism, wato suke addinin mutanen Hindiya, da kuma abadatu shayatin, masu bautan shaiɗan. Akwai masu bautan shaiɗan ko wanda su suna bautata ma shaiɗan ne. Sannan wa abadatu ilahil khair wa ilahi shar, da kuma waɗanda suke bautata ma ilahul khair, wai Allahn alheri, su suna bautata ma Allahn alheri ne, wasu kuma suna bautata ma Allahn sharri. Me yasa suke bautata ma Allahn sharri? Suka ce suna tsoron sharrin sa, don haka dole ne a masa ibada. Idan baka mishi ibada ba, zai afka maka da sharri, rashin lafiya, asara, takaici, mutuwa, kaza kaza, talafa, lalacewa duka. Don haka suna tsoron wannan yasa suke bautata masa. Duk waɗannan suna ƙarƙashin kalman kafir. In an ce kafir, duk sun shiga ciki. Sannan wa kullu man jahada risalata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sannan dukkan wanda yayi jayayya, yayi musun manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma kafiri ne. Aw itaqada annahu rasulun min al-arabi khassa ila al-arabi khassa, ko duk wanda ya yi itiqadin cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama annabi ne na Larabawa kawai, saboda su Yahudu da Nasara sun saba ana turo annabawa ne wa wasu mutane kaɗai. Annabawan da suka gabata zai iya yiwuwa a turo annabi ya zama na Allah ya aiko shi wa mutanen Gombe State, amma bai shafi Bauchi ba. Misali kenan, kun ga dai ai muna makwabta, amma sai zamana shi a ƙa'ida su wa mutanen Gombe ne kawai. Annabi ne amma wa mutanen Gombe. Idan ka bi abin da yake faɗa za ka shirya, za ka rayu rayuwa mai kyau, amma dai kai bai shafe ka ba. Da haka idan aka zo azaba su ne za a musu azaba, in ba su yadda ba kai azaban ba zai shafe ka ba, illa iyaka kai ma naka manzon zai zo. To wannan yasa Yahudawa sai suka ɗauka cewa Muhammad sallallahu alaihi wa sallama annabi ne na Larabawa kawai, ba annabi ne na kowa da kowa ba. To wayannan su ma kafirai ne saboda wannan itikadi. Wa kaza ahlu shirkil akbar, haka nan waɗanda suke yin ashirkul akbar, babban shirka, allazina yantasibuna lillahi ta'ala zawja, misali waɗanda suke dangantawa Allah mata, su ce Allah ta'ala yana da mata, suna cewa mala'iku ‘ya'ya mata ne na Allah, su dangantawa Allah mata, wa sharik, su danganta ma Allah abokin tarayya, wal walad, su ce Allah yana da ɗa. Wayannan abin da suke yi shirkun ne al'akbar, babban shirka. Wasa'irul milali wan nihali, da dukkan sauran aƙidu da tafarki da movement iri kala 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 wanda ake fitowa da shi, waɗanda mutane suke ginuwa a kai, duk waɗannan mushrikai ne, abinda suke kuma shirkul akbar. Wani abin da wasu mutane ba su gane ba shine, sai su yi ƙoƙarin su ce za su wanke shirka gaba ɗaya. Idan ka ce kai musulmi sai a ɗauka shi kenan ba za ka yi shirka ba. Ba haka ba ne. Ko da kai musulmi ne, wa'azi da jan kunnen kar ka yi shirka har ila yau ana nan ana maka. Domin ko da ka kasance kai musulmi, idan dai za ka yarda da aƙidu na shirka, to still kai mushriki ne, kuma musuluncin ka ba zai maka amfani ba. Allah ta'ala ya sauwaƙe. Malai yace kullu hadha dakhilun tahta millatal kufr. Duk wayannan abubuwan da muka bada misali suna ƙarƙashin millatal kufr. Wannan kenan. Shi kafirci kuma ya jama'a nau'ani, kala biyu ne, saboda Allah ce innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minu. Don haka mu gane kafirci kala biyu ne. Akwai kufrun akbar mukhrijun minal milla, akwai kafirci babba mukhrijun minal milla wanda yake fitar da mutum daga tafarkin musulunci. Daga zaran mutum yayi irin wannan kafircin, to kwata-kwata ya zama ya tattara kayan shi, ya zama ba musulmi ba. Ya habitul a'mala wa yubtilu sawaba. Irin wannan kafirci yana ruguje ayyuka, yana ruguje lada. Wa yukhallidu sahibahu fin nar, kuma yana jefa wanda yake yin irin wannan nau'i na shirka ko irin wayannan nau'i na kafirci, ya dawwamar da shi a wutan jahannama. Wa hadha al-kufru khamsatu anwa'in. Malati wannan irin kafirci wanda yake tabbatar da mutum a wutan jahannama, wanda yake ruguje lada, ya kasu kashi biyar. Ya kasu kashi nawa? Ya kasu kashi biyar. Na ɗaya, kufrul takzib, kafirci na ƙaryatawa. Wato ma'ana Allah ta'ala ya faɗa abu kai ka ƙaryata, ko ka ƙaryata da baki da kalmomi ka ce ƙarya ne, ko halayenka da ɗabi'unka ya ƙaryata. Ubangiji ta'ala ya ba mu labarin irin wannan a cikin suratul Ankabut, inda Allah ta'ala ke cewa wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiban.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته.
Aw kadhaba bil haqqi.
ومن أظلم ممن كذب بآياته. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته.
Wa man azlamu, wato wane ne mafi zalunci? Ai bi ma'ana la ahada azlam, babu wani wanda ya fi zalunci sama da mimman iftara ala Allahi kadhiban, sama da wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya danganta wa Allah, au kazzaba bil haqqi, ko kuma ya ƙaryata gaskiya. Allah ta'ala ya faɗa ya ƙaryata, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ƙaryata. To yanzu idan ka ɗauka wai duk wa'azi ba a yi sai a da'iran kafirai kaɗai, ai a da'iran musulmai ne wani yake ce bai yadda da azaban kabari ba, ko ba haka ne ba? Mun manta a nan a ta nan gefen wani ya taɓa yin wata tambaya. Mutum ya ce bai yarda da azaban kabari ba, gashi hadisai da yawa so shurin masaki wanda suka tabbata ingantattu, manzon Allah ya tabbatar da azaban kabari. Ka gani? Kuma amma shi ya ce shi musulmi ne kuma ya ƙaryata manzon Allah. Allah ta'ala ya ce to babu wani wanda ya fi zalunci sama da wanda zai ƙaryata, zai ƙirƙiri ƙarya ya danganta ma Allah, au kazzaba bil haqq, ko kuma ya ƙaryata gaskiya. In an ce gaskiya shine maganganun Allah ko maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ƙaryata gaskiya lamma ja'ahu, a lokacin da gaskiyan ya zo masa. Sai Allah ya wata tambaya ya ce alaysa fi jahannama maswal lil kafirin, alaysa fi jahannama maswal lil kafirin, ashe a cikin jahannama ba mu tanaji makoma ba ga kafirai. Kenan kaga ƙaryata wancan gaskiya, ƙaryata manzon Allah kafirci ne, kuma sakamakon mai yin shi wutan jahannama. Allah ta'ala ya sauwaƙe. Fine, zai iya yiwuwa ya zama mutum ya ƙaryata wani abu wanda annabi ya faɗa, yana da tawilin cewa yana ganin annabin bai faɗa ba, da ya yarda annabin ya faɗa to da ya gaskata. To wannan kuma wata matsalar shi ne ta daban. Amma so long as ya tabbatar annabi ne sallallahu alaihi wasallama ya faɗi magana, a haka kuma ya ƙaryata, a haka ya shakka, a haka ya kokonto, wanda ya tabbata cewa kafiri, sawa'un ya kira kanshi kafiri ko bai kira kanshi kafiri. Wannan zai daɗa gwada mana tunanin fa wai ka ɗauka cewa wai don mutum ya ce shi musulmi ne ba zai aiki ya zama kafiri ba, ko wani mai wa'azi a ce ai suna kafirta musulmi. Wannan ba tunani ne mai kyau ba. Duk abin da musulunci ya tabbatar da cewa kafirci ne, ko don haka dolen ka ne ka tabbatar da kafirci ne. Ko a ahalari ba an ce ba man salla bi ghairil wudu'i amidan fa huwa madha? Fa huwa kafirun, fa huwa kafirun. Wanda ya salla ba tare da alwala ba da gangar ya zama kafiri. Ashe kenan duk abubuwan da ake faɗa mu ɗauka wa'azi ne akan mu gaba ɗaya, ba akan wasu mutane na daban ba. Allah ya tsare mu. Wannan shine kalan kafirci na ɗaya. Kalan kafirci na biyu shine kufurul iba'i wal istikbari ma'a tasdiqi. Kufurul iba'i wal istikbari ma'a tasdiq, wato mana kafircin tsaurin kai da girman kai tare da gaskatawa. Ya yadda da abin haka ne, amma yana da nau'i na girman kai, tsaban girman kai ya hana shi da jin izza da jin isa, ya hana shi ya gaskata ya yi aiki da abu. Ma'ana ya hana shi ya yi aiki da abin, gashi ya yarda cewa gaskiya ne. To wannan shine nau'i na biyu na kafirci. Ubangiji ta'ala ya yi bayanin irin wannan a cikin suratul Baqara, inda Allah ke cewa wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara, aba wastakbara wa kana minal kafirin. Kaga kufrul iba, ma'ana mutum ya ƙi abin, yayi taurin kai, wal istikbar kuma yayi girman kai. Shi yasa Allah ke cewa tuna iz sa'ad da qulna lil mala'ika, lokacin da muka gaya wa mala'iku, muka ce musu me? Usjudu li adama, ku zo gaba ɗayan ku ku yi sujada wa annabi Adam alaihi salam. A daidai lokacin da Annabi Adamu Allah ta'ala ya halicce shi, yana kwance gashi a halicce, sukan ce zira'insa ya kai zira'i 60. Aka tara mala'iku gaba ɗaya, ba su taɓa ganin irin wannan nau'in halittan ba gaba ɗaya. Allah ta'ala mura mishi numfashi ya tashi tsaye, ya ce duk mala'iku su zo su mishi sujada. Sai Iblisa aba wastakbara, yayi girman kai, ya ƙi, yayi taurin kai, Ya ce a khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ya Allah, ya za a yi ni a halitta ni daga wuta, shi kuma halitta shi daga taɓo? A idonmu aka haɗa taɓo aka yi shi, kuma a ce ni maza sujada? Ai ni an kaskanta ni. Alhali unsurun nari aqwa wa ahar min unsur tin. Gashi element da ake amfani da shi wurin na wuta ya fi element da composition na taɓo da laka, ai ne sama da shi. Kaga ya yi girman kai, ya nuna taurin kai. Irin wannan tsari na girman kai saboda falala da kake da shi ya hana ka karɓan gaskiya, ya hana ka rusuna ma na ƙasa, babu abin da zai ja maka sai halaka. A yau kana tare da mutum, kai za ka haifi ɗa a cikinka, ka karantar da shi, ka koya masa alifin ba'un, kana raye kana fama ya je ya yi karatu ya fi ka iyawa, ya fi ka komi da komi. Ba haka ba ne ba? Sai ka ce ba za ka bi shi ba. Idan ka ce ba za ka bi shi ba, ba za ka saurare shi ba, ba za ka yi karatu a wurinsa ba, ka ɗora ma kanka rawanin tsiya, ka gada daga kayan gadon Iblis. Me yasa kake haifan ɗa a cikinka, ka yi gwagwarmayar rayuwa ka gama, kana gidan haya, a haife shi ya tashi ya kuɗi ya saya maka gida da mota? Me yasa a lokacin ba za ka ƙi ba? To haka ne al'amarin Allah. To irin wannan kafirci ana kiran shi kufrul iba'i wal istikbari. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Na lokacin da muka gaya wa mala'iku ku yi sujada wa annabi Adam. Fasajadu. A wata ayan Allah ta'ala ya ce fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'in. Sai mala'iku gaba ɗayansu suka yi sujada illa Iblisa. Sai dai Iblis aba wastakbara. Yaƙi ya yi girman kai wa kana minal kafirin, sakamakon haka ya kasance daga cikin kafirai. Kafirci na uku shine kufuru shakki wa zan. Kafirci na shakka, kafirci na zato. Wannan ma yana daga cikin bala'in da yake faruwa a cikin al'ummarmu. Shi kai tsaye ba zai ce maka ya ƙi yadda ba, kai tsaye ba zai ƙaryata da bakinsa ba, amma sai ka fahimci yana shakka, anya kuwa wannan maganan gaskiya ne? Anya kuwa wannan maganan gaskiya ne? Bai yarda ba, hakan nan bai sakankance ba. Gashi Allah ne ya faɗa, gashi manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ko manzan Allah ya faɗa, Karl Marx ya faɗa. Ko manzan Allah ya faɗa, Aristotle ya faɗa. Ko manzan Allah ya faɗa, ko W.T. Harris ya faɗa. Manya-manyan philosophers su Aflatun, shine Plato ko? To shi ya riga an riga an gina shi cewa wa'annan philosophers su ne asalin masana. Da haka ya rayu tun lokacin yana secondary school har zuwa jami'a, ana gwada musu cewa su ne in sun faɗa kankan. Ya gama rayuwarsa a kai, sai ya zo masallaci wani saurayi yana wa'azi, yana ta'alim, sai ya faɗi saɓanin abin da Aflatun ɗin ya faɗa. Wato mana ya faɗi saɓanin abin da ya san Plato ya faɗa. Sai kuma ya kawo hadisi, shi kuma sai ya tsaya yana jin gaskiya ba haka ba ne. A zuciyarsa bai yadda ba, amma bare magana ba kar a ce ya ƙi maganan annabi. To wannan ma kafirci ne, saboda shi manzon Allah ana masa hands down ne, tauhidinsa da yi masa ɗa'a, yi masa biyayya kalan shi daban ne, ana kiran shi tauhidul ittiba. Shine da'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara wa ijtinabu ma naha anhu wa zajara wa alla yu'bada Allah illa bima shara'a. Wato da'atuhu fi ma amara, kai masa da'a cikin abin da ya umarni, wa tasdiquhu fi ma akhbara, ka gaskata shi cikin duk abin da ya ba da labari. To annabi ya faɗa sai kana shakka kana kokonto. Wannan shi ake kira kufuru shakki wa dhann. Ubangiji ta'ala ya magana akan wannan nau'iya na kafirci a cikin suratul Kahfi.
Inda Allah ta'ala yake cewa wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi.
ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا.
Na'am.
وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا.
Na'am.
لأجدن خيرا منها منقلبا.
Ubangiji ta'ala ya ce wa dakhala jannatahu, ya shiga aljannansa. Dan adam kenan ko? Ana ba da labarin wani mutum yana jin shi ya isa, shi ya samu wadata. Da yawa ya gari ya shiga gonansa, ya ga irin abin da yake da shi a gona na amfanin gona da cika da banƙaye da kala-kalan ni'ima. Da kala jannatahu wa huwa zalimun li nafsi, alhali kashi ya zalunci kansa. Qala ma azunnu an tabida hadhihi abada, ya ce ba na jin wannan abin za ta taɓa ƙarewa har abada. Wa ma azunnu sa'ata qa'ima, wannan ƙarya ne batun cewa za a tashi kiyaman nan, bana hankali na bai kwanta ba. Ma azunnu sa'ata qa'ima, bana zaton wannan kiyaman nan da gaske ne akwai ranar da za a tashi kiyama. Allah ta'ala ya sauwaƙe. Kafirci na huɗu shine kufurul i'rad. Kufurul i'rad wato mana kafirci na kau da kai. Ga abin Allah ta'ala ya faɗa sai ka kau da kai kai wani abin na daban. Allah ya ce wallazina kafaru amma unziru mu'ridu. Lalle waɗanda suka kafirta amma unziru, dangane da abin da ake jan kunnensu a kai, mu'riduna suna kau da kai. An ce riban nan karkaci, sun ce maka bank interest ne, kuɗi kaza ne a kai, sai ya ce astaghfirullah kawo. Ka gani? Kaga wannan al'irab. Allah ta'ala ya sauwaƙi. Kufur na ƙarshe na biyar shine kufurin nifaq, ma'ana kafirci irin na munafunci shine mafi tsanani kenan. Shi yasa Allah ta'ala a cikin suratul munafiqun ya ce zalika bi annahum amanu thumma kafaru wa tubi'a ala qulubihim. Haka ya faru da su ne bi annahum amanu, saboda su sun yi imani, amma kash summa kafaru, daga nan sai suka kafirce. Wa tubi'a ala qulubihim, sai Allah ta'ala yayi silin ya toshe zuciyarsu. To wannan irin nau'in kafirci guda biyar suna ƙarƙashin kufurul akbar, kafirci ne babba, mukhrijun minal millati, kuma yana fitar da mutum daga tafarkin musulunci. To ga tambaya, ai wannan guda biyar ɗin nan da muka ji su mun san cewa yana faruwa kuma a cikin mutanen da suke sallama, ko baya faruwa? Ka gani? Ashe kenan ba za ka zauna lafiya ba a addinin musulunci matukan baka san Qur'ani ba. Qur'ani shine manual na humanity. Idan kuma kai baka sani ba, ba yadda za a yi rayuwan ya faru, ba yadda za a yi rayuwa ta yiwu rayuwa mai inganci. Domin Allah ta'ala da ya halitta ka sai ya turo maka da manzo, manzon da ya tashi zuwa sai ya zo maka da Qur'ani. Lokacin da aka haife ka baka ga manzon ba, Qur'ani kuma baka san abin da ke ciki ba, kuma sako ne a gaya maka, sai ka ci gaba da rayuwa haka. Da Allah akwai tunani? Ba tunani. Kaman kai ne kana gida, bayan ka fita kasuwa da ka dawo sai aka baka labarin cewa wasu jifa-jifan motoci manya-manya sun zo gidanka da wani mutum ana mishi escort, ya zo ya duba baka nan, amma ya bar wasiƙa gashi daga shugaban ƙasa. Ina wasiƙan? Aka ce gata, sai ka ce ajiye a nan, ka ci gaba da damuwanka, baka sa abin da yake ciki ba. Da Allah babu taɓuwa a nan? Eh?
To fa shi wannan fa a case ɗinka wasiƙan nan fa ba komai ba ne, ƙur'ani ne. Mutumin da aka raka shi nan fa ba kowa ba ne, manzon Allah ne. Ƴan rakiya da suka zo a jifa-jifan nan fa ba kowa ba ne fa, mala'iku ne suka rako Jibrilu da me? Da Alƙur'ani ya ba wa manzon Allah, a kawo wa a kamaka, amma baka san abin da yake ciki ba kuma kayi shiru. Ashe in a wancan kayan da kayi wauta, ya kamata wautan ka yafi girma a wannan, ko ba haka ba ne jama'a? Wancan saƙon daga shugaban ƙasa ne na Abuja, wannan kuma saƙon daga Allah ne, Ubangijin Abuja. Amma duka baka san abin da ke ciki ba kuma ba ka da matsala. Mu sake tunani. Kafirci kala na biyu shi ake kiran shi kufrun asghar, ƙaramin kafirci. Mutum zai yi abin kafirci ne, amma duk da haka bai fitar da shi daga da'irar musulunci ba. Shine la yakhruju minal milla, baya fitar da mutum daga da'irar musulunci. Wala yuhbitul a'mala, kuma baya ruguza ayyuka, walakin yanqusuha bihasabihi, sai dai yana rage lada, yana rage ayyuka gwargwadon yadda kai irin wannan kafircin. Wala yukhallidu sahibahu fi nari, kuma irin wannan kafircin baya dawwamar da mai yinsa a wuta. Wa qad yatubu Allahu alaihi, kuma zai yiwu Allah ta'ala ya gafarta maka idan ka yi shi. Wa huwa kufurun amali, wannan shine kufur na aiki. Yashmilu jami'az zunub, wannan ya hada da dukkanin zunubi allati sammaha alkitabu aw sunna kufran, wanda Allah ta'ala ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kira irin wannan zunubin da sunan kafirci. Wa huwa la yasilu ila haddil kufril akbar, shi matsayinsa bai kai kufrul akbar ba. Misalinsa shine misalin kufrun ni'ima, inda Allah ta'ala ke cewa a cikin suratul Nahli, wa daraba Allahu masalan qaryatan kanat aminatan.
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا.
Na'am.
يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله.
Na'am.
فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Ubangiji ta'ala ce wa daraba Allahu masalan, Allah ta'ala ya ba da wata misali, qaryatan kanat aminatan, wani alƙarya wadda ta zamo cikin ni'ima, mutma'innatan, da tare da itmi'inan, kwanciyar hankali. Gari ne Allah ta'ala ya azurta su, suna cikin ni'ima, suna cikin wadata, ya ati rizquha ragada, arzikinta yana zuwa mata a wadace, min kulli makanin, ta kota wani gefe. Suna da albarkatun na ruwan sama, albarkatun ƙasa, suna da fertility na land, suna da noma, suna da kaza, suna da kaza, suna da kaza. Amma irin wayannan mutane da suke da wannan dama, fa kafarat bi an umillah, sai ta kafirce wa ni'imar da Allah ya mata. Bari faɗi wani abu ku lura da kyau. Yawancin ƙasan da suka fi ni'ima sun fi yin kafirci. Ko kun lura da wannan? Yawancin ƙasa da yankin da suka fi ni'ima sun fi yin kafirci. Yanzu ka ɗauki Najeriya as a case study. Musulunci ya fi yawa a ta ɓangaren arewacin Najeriya, haka ne? Talauci da bushewa da rashin albarkatun ƙasa ya fi yawa a ta ina? Ta arewacin Najeriya. Eh? Ka gani? Amma a arewan kuma ta ɓangaren da ni'iman ta fi yawa, kamar irin su Taraba, Su Plateau, ka san ba za ka haɗa Taraba da Jigawa State ba, ko za ka haɗa? To a koma wurin yadda da Allah da Taraba da Jigawa State, shi ma kaga ba za a haɗa ba. Wani garin in ka je kamar an mishi wayarin AC saboda tsaban jin daɗi, haka za ka ji wani ni'ima da sanyi. Ko a azumi ma wannan musulman ma ba su shan wahalan azumi, amma kuma garin kafirai ne. Abin da suke yi shine kufurun ni'ima. Dama haka Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani: wa daraba Allahu masalan qaryatan kanat aminatan. Allah ta'ala ya bada misalin alƙarya wacce ta zamo aminatan mutma'innatan, amintacciya mai tare da mutma'inna, tare da nutsuwa. Ataha rizquha min kulli makanin, arzikinta yana zuwa mata ta kowane gefe, amma kash fa kafarat bi an'umillah, sai ta kafirce wa ni'imomin da Allah ta'ala ya mata. Allah ta'ala ya tsare mu. Misali na biyu, misalin hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Zagin musulmi fasikanci, kashe musulmi kuma kafirci. Kaga an ce kashe musulmi kafirci, amma ba kafircin da zai fitar da mutum gaba ɗaya a musulunci ba. Jama'a muna ganewa? Yanzu misali idan wani musulmi ya ɗauki bindiga ko suka yi faɗa ko suka kaza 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 suka ya kashe ɗan uwansa musulmi, wannan bai nuna cewa shi ma ya zama kafiri ba. Eh? Muna ganewa? Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما.
Na'am.
فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله.
Na'am.
فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين.
Ubangiji ta'ala ce wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Idan rundunoni guda biyu na mu'minai iqtatalu suka yi fada suka yi kisa a tsakaninsu, wanda ya kashe wannan, wanda ya kashe wannan. Kaga Allah ya ce rundunoni guda biyu, kuma Allah ya ce na muminai. Ashe muminai za su iya yin fada, mushajara zai faru da ku a gari ko a anguwa saboda wani dalili daga cikin dalilai, har ya kai ga an yi fada. To tunda Allah ta'ala ya kira su na muminai, ashe faɗan bai mai da su kafirai ba. Illa iyaka Allah ya ce fa aslihu bainahuma, ku yi sulhu a tsakaninsu. Fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra, idan ɗaya ta yi ta'addanci akan ɗaya, ma'ana ɗaya ta zama umma baghiya, ta yi ƙeta ta kashe ɗayan, to faqatil lillati tabghi, ku haɗu ku kashe ku yaƙi waɗanda take ta wannan ta'addancin hatta tafiya ila amrillah, har ya zuwa lokacin da za ta dawo zuwa ga umarnin Allah. Fa in fa'at fa aslihu bainahuma wa aqsitu inna Allah yuhibbul muqsitin. Idan ta dawo to ayi sulhu, a zauna a sasanta, kuma ayi adalci, saboda Allah ta'ala yana son masu adalci. Muhallin shahid shine mutane sukan yi fada a tsakaninsu, bayan nan kuma bai mai da su kafirai ba. Amma Allah ta'ala ya kira abin kafirci saboda muninsa, saboda muninsa. Ana kiran shi kufrun duna kufur, kafircin da yake ƙasa da gejin kafirci. Misali na gaba, misalin mutum ya rantse da wani wanda ba Allah ba. Rantsuwa da wani wanda ba Allah ba an kira shi kafirci saboda muninsa. Kamar yadda Hausawa suke rantsuwa da kabarin tsohonsu, ko ba haka ne ba? Sai mutum ya ce na rantse da kabarin tsohona. Mutum baya rantsewa da kabarin tsohonsa, mutum baya rantsewa da komi sai Allah. Man kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut. Dukkan wanda zai rantsuwa, Allah ya saka alheri. Dukkan wanda zai rantsuwa to ya rantse da Allah, in ba zai rantse da Allah ba yi shiru. Misali irin wannan kafirci shine riya. Riya saboda munin shi Allah ya kira shi kafirci, ma'ana kafircin da bai kai kafirci ba. Wa shirkul khafi, Ana kira da kuma shirkul khafi, ɓoyayyen shirka, shine kafircin da bai kai kafirci ba. Allah ta'ala ya datar da mu. Wannan kenan dangane da abin da Allah ta'ala yake faɗi a wannan aya na 7, ya ce innal ladzina kafaru, lalle waɗanda suka kafurta, ma'ana suka yi irin wannan nau'i na kafirci ko daga 1 zuwa 5, sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minu. Sai Allah ta'ala ya ce mai gaba. Wa minan nas.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Na'am.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Na'am.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Allahu akbar. Wannan aya na 8 aya ce wacce ta fara buɗewa ko kuma ta gaya mana sinfi na uku daga cikin asnaf na mutane. Dama Baƙara ta karkasa mutane zuwa ga kaso uku. Kaso na farko su ne muminai, an gaya mana sifofinsu. Na biyu su ne kafirai, an gaya mana sifofinsu. To ga na uku. Na uku su ne kafirai, ai munafikai. Mumini ko kafiri, sannan tsaka-tsaki shine munafiki. To munafikai suna da sifofi guda 10 wanda suratul Baqara ta kawo. Allah ta'ala ya fara da cewa wa minan nasi, daga cikin mutane akwai mai yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Waɗanda suke cewa mun yi imani da Allah, mun yi imani da rana ta ƙarshe, amma asalin shine wa ma hum bimu'minin, su ɗin ƙarya ne, ba mu'minai ba ne. A baki kan sun ce sun yi imani, amma a zuciya ba su yi imani ba. Malai ce wa qad jaa wasfuhum fi salasati ko fi salasi ashar aya. Sifofinsu ya zo a ayoyi guda 13. Kama wasafa jalla sha'anuhu almuttaqina bi khamsi sifatin, kama yadda a baya Allah ta'ala ya siffata muttaqun da sifofi guda 5. Wa wasafa al-kuffara bi annahum la yu'minuna wa anna Allah qad khatama ala qulubihim. Kamar yadda Allah ta'ala ya siffata kafirai da cewa ba su yi imani ba, kuma Allah ya toshe zukatansu. To a nan wasafa al-munafiqina aidan bi ashri sifat, sai Allah ya siffata mana munafikai da sifofi guda 10. Walam tusarrihi al-aya bi zikri sifatihim mutabaqatan li halihim fi ikhfa'i tafaqumihim. Amma ayan bata zo ta ce sifa na ɗaya, sifa na biyu, sai ta dunkula shi a dunkule, saboda su ma halinsu a dunkule suke. Asalin kalman annifaq, idan an ce nifaq daga kalman nafaqa, in an ce nafaqa shine ya ɓoye wani abu ya bayyana saɓaninsa, ya ɓoye wani abu ya yi mene, ya bayyana saɓaninsa. Abinda kai kake so ɗin sai ya zamana ba shi ne yake cikin zuciya ba, amma shi ne aka nuna maka ƙarara. Ibn Abbas yake cewa nazalat hazihi al-aya fi munafiqi ahlil kitab. Wannan aya ta sauka ne a kan munafikan Ahlul kitabi, kanu idza laqul mu'minina yazharuna al-imana wat tasdiqa wa yaqulun inna lanajidu fi kitabina na'atahu wa sifatahu. Ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas ya ce wannan aya ta sauka ne akan munafikai Ahlul kitabi, domin idan suka haɗu da muminai sai su ce irin abin da kuke faɗa ɗin nan yana abin da manzon ku yake faɗa yana nan a cikin littafin mu, da sifofin manzon Allah gaba ɗaya yana nan a cikin littafin mu. Su nuna cewa sun yadda sun yi imani.
Kacokan sai Allah ta'ala ya kasa munafukai gida guda biyu, ko Allah ta'ala ya ware munafunci ya kasa shi gida guda biyu. Munafinci kala na farko shine munafinci ta aqida, ko a ce nifaqun fil aqida. Munafinci ta aqida, wana a zuciyarsa ma bai yadda da abun ba. Wa huwa allazi fi zahara fil Madina wa intashara amruhu ba'da ansar al islam, mana shine irin munafincin da ya yaɗu a Madina. Wa intashara amruhu ba'da ansara lil islam quwwatan wa dawla. Jamil. Al'amarin sa ya yaɗu a Madina bayan musulunci ya zamo, wato mana yana da ƙarfi kuma yana da daula. Haisu a'azzahumullahu wa azalla ghayrihim, saboda Allah ta'ala ya ƙarfafa musulmai ya kuma ƙasƙantar da waɗanda ba musulmai ba, kafirai. Fa'adu lil Islami sirran, sai wa'annan munafukai suka dinga adawa wa musulunci, suna cin duk duniyar musulunci ta ƙasa ƙasa. Wa azharul imani bi alsinatihim, amma suka bayyana imani a halcan su domin jin tsoron munafukai, domin jin tsoron mu'minai. Irin wannan nau'i na munafunci kut yake fita da mutum daga da'irar musulunci. Ba zai yiwu kai baka yadda ba a cikin zuciyanka ka bayyana wa mutane ka yadda, kana munafuncinsu. Shi yasa Allah ta'ala ya faɗi a cikin suratul Nisa'i, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى.
Na'am.
وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
Na'am.
مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
Na'am.
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا.
Na'am.
إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما.
Na'am. Ana gwada min lokaci yayi. Bari dai in fassara wannan ayan sai mu ansa tambayoyi sai mu tashi. Allah ta'ala ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Lalle munafikai waɗanda suke nifaqul i'tiqadi.
يخادعون الله.
Na'am.
يخادعون الله، إن المنافقين يخادعون الله ويخادعون.
Okay, farko kenan.
Na'am.
Na katse daga ƙarshe ne ko? Eh?
Na'am.
Yawwa, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Ana munafikai suna ƙarƙashin ƙasan ƙasan wutan jahannama. Walan tajida lahum nasira, kuma baraka taba sama musu mai taimako ba. Allah ta'ala ya tsare mu. Idan muka zo gobe za mu tashi nau'i na biyu na munafunci. Mun ce munafunci kala biyu ne. Akwai nifaqul amali, akwai kuma nifaqul i'tiqadi. Sai muka yi bayani akan nifaqul amali, wato babban munafunci shine nifaqul i'tiqadi. Sorry, muka yi bayani akan nifaqul i'tiqadi, wato munafunci ne a aqida. Ko in muka zo za mu yi kala na biyu, nifaqun fi suluki wal amal, shine wanda za mu tashi akan shi gobe in Allah ta'ala ya kai mu. Za mu dakata a nan, za mu saurari tambayoyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah shiga bata malam.
Na'am.
Tambaya ta farko, ya yi fatan alheri da fatan ka sha ruwa lafiya.
Na'am.
Wai meye matsayin ko kuma ta yaya mutum zai tuba idan yana aikata ɗaya daga cikin nau'o'in kafirci da ka ambata?
Na'am. Wannan ai shine mafi sauƙi. Idan mutum yana aikatawa sai ya bar aikatawa, shikenan ya tuba ga Allah, ya yi istighfari. Eh? Yawwa.
Ya yi istighfari, ya tuba ga Allah, ya daina wannan abin, magana ƙare. Ba wai zai zo masallaci ne ya sake karɓan kalmar shahada. An gani? Yawwa.
Allah shiga bata malam, mai tambaya ta gaba ya ma fatan alkhairi da fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Na'am.
Ce malam, a karatunka ka ambata cewa cin riba haramun ne.
Eh.
Wasu suna karɓar riba ɗin don su yi aikin alkhairi, na matsayin haka?
Ina ba gaskiya ne. Wannan ba zai mai da riba ya zamo halal ba ai. Idan ka karɓi menene, ka karɓi riba da nufin ka yi aikin alheri, wannan ba zai mai da riban ya zamo halal ba. Ai jama'a mun fahimta ko? Wannan ba zai taɓa mai da riban halal ba, tana nan a haramun ɗinta. Balma idan kai aikin alheri da kuɗin haram, malamai sun yi saɓanin cewa wannan aikin ya yiwu ko bai yiwu ba. Wasu suka ce dukkan aikin alherin da aka yi shi da kuɗin haram, to aikin alherin ma bai yiwu ba.
Allah ta'ala tayyib.
Eh? Kamar misali, kafin je ba da misali, wasu kuma suka ce a'a, idan kai aikin alheri da kuɗin haram, to aikin alheri in ka kwato kuɗin haram ka sa a aljihunka, ko ba yanzu ya zama yana aljihunka ba? Kamar ka cire ba yanzu ya zama naka yana aljihunka, sai ka cire shi sai ka yi aikin alheri. Wasu suka ce to wancan zunubi din yana nan, sannan shi kuma wannan aikin alherin shi kuma yana nan. Kun gane? Amma wanne ne zance mafi inganci? Shine na farko. Kenan yanzu idan mutum ya saci ruwa ya yi alwala ya yi sallah, sallan ta yi? Eh?
Sallah ta yi, sallah ta yi. A wajen wanda suka wani.
Yawwa. Kaga a wurin wanda suka ce idan kai aikin alheri da kuɗin haram, aikin alherin na nan, wancan laifin na nan, sai suka ce sallah ta yi. Ga ruwan mutane baka roƙa ba sai ka sata, ka je ka yi alwala ka yi sallah. To wanda suka ce in ka ɗauko kuɗin haram ka yi aikin alheri, muna tare? Aikin alherin na nan, sai suka ce sallan na nan, amma zunubin na nan, laifin satar ruwanka na nan. Waɗanda suka ce a'a, in kai aikin alheri da kuɗin haram, aikin alherin ba ta karɓu ba, sai suka ce wannan sallan da ka yi da ruwan sata, sallan sai ka sake. Ai kun gane abin? Kamar misali ka saci kuɗin mutum sai ka je aikin maka, ko ka ci riba ka je aikin maka, ko a baka cin hanci ka tara kai aikin maka, ko ka saci kuɗin gwamnati, a kuɗin talakawa ba kenan, ka zama Alhaji ka je aikin haji. Waɗanda suka ce in kai ɗibi kuɗin haram kai aikin alheri bai karɓu ba, suka ce hajjin ma za ka canja shi. Kawai in ka je kana labbaik Allahumma labbaik, Allah zai ce la labbaika wala sa'alaik. Na ba na ganewa. So wannan shine maganganu guda biyu, amma magana da tafi ƙarfi ita ce dai wannan na farko, cewa duk wanda ya saci ya yi aiki a, ko in ce magana na uku shine waɗanda suka ce za a dubi irin kalan aikin. Za a dubi mene? Irin kalan aikin. Akwai irin kalan aikin da idan ka ɗauki kuɗin haram ka yi shi da shi, to shi ɗin bai yi ba kuma laifi yana nan. Akwai kuma wanda in ka yi shi da shi, to aikin ya yi amma laifi yana nan. Eh? Za a duba wani iri ne wannan haram ɗin. Abinda suka ce za a duba kenan, wani iri ne wannan haram ɗin. Misali haram ɗin da yake da alaƙa da haƙƙin wani ne ka ɗiba, kamar misalan da muka bayar, haƙƙi ne na wani ka ɗiba. To inda haƙƙin wani ne ka ɗiba ko sai ka je kai aikin alheri, to wannan haƙƙi na nan kuma aikin alherin bai yi ba. Amma idan wani sana'a ne na haram, ka gane, in wata sana'a ce ko wani abu ne kai wanda wannan abin haram ne, misali kana sayarwa mutane wiwi, sana'anka kenan, Ya halatta wannan sanan kuɗin da ka samu me? Sai suka ce to amma a irin wannan tunda ba asalin kuɗin ba haƙƙin wani ba ne ba, to idan kai aikin alheri da shi, aikin alherin na yayi, amma laifin yana mene? Yana nan. Da fatan bai mun gane bambanci. Allah ya datar da mu.
Gawar da malam, shin za iya kasancewa aiki zai rinjaye laifin?
Yawwa, malam ya ce zai iya yiwuwa aikin alherin ya zo ya rinjayi wannan laifin, wannan ba wanda ya sani sai Allah. Saboda Allah ta'ala idan ya ga daman gafartawa bawa sai ya accelerating ɗin aikin ladansa, saboda a rayuwansa ya yi wani abu na daban wanda Allah yake son wannan abin. Ina bara na ganewa. To ɗan wani ƙaramin lada sai Allah mai da shi mai yawa, sai ya shigar da shi aljanna. Shi yasa duk halin da kake ciki kullun dai ka roƙi rahama. Yawwa, la ya asu min rauhillahi illa alqaumil Kafirin.
kafiri.
Babu waɗanda suke cire tsammani daga rahamar Allah da tausayin Allah sai dai kafirai. Kowane hali ka dinga dai sa rahama, roƙon rahama da tausayi, amma kar ka ganganta barna. Kada ka ce baran ɗibi cin hanci ko in ɗibi kuɗin talakawa ko kuɗin jiha ko na local government sai in zo in gina masallatai da shi, in an je za a yi balansin, wallahi Allah ba zai yarda da wannan. Yawwa, na'am.
Allah shi gafarta malam, wannan bayan ya sallama musulunci ya maka fatan alheri, Allah ya ba sa kayya da mafi lada.
Amin, amin.
Bai sa guda biyu, tambaya ta farko ya ce malam, ina matsayin cin abincin bikin da aka yi shi don Kirsimeti?
Eh, mun yi ta ansa wannan ai. Cin abinci na bikin Kirsimati, ko a ce cin yankan Kirsimati ake magana. Domin an ci abinci, akwai abincin da ba nama a ciki. Wannan halal ne, ba da wani magana a kai. Ko ba haka ne ba? Ya yi jollof ba sa nama ba, an yi da kifi ne. Ko ba gane ba? Sai aka baka. Kaga wannan ai ba shi da wani position. Yawa dai abu ana magana ne akan yankan Kirsimeti. Yankan Kirsimeti ba halal ba ne ba, haramun ne. An gane? Yawa, saboda yanka ne da aka yi shi ba don Allah ba.
Amma
Yankan Kirista, yankan Kirista halal ne, haka Allah ya faɗa. Amma yankan da ya yi don Kirsimeti, to wannan ya shiga babin ibada.
Wa ma uhilla bihi li ghairi Allah.
Shine wa ma uhilla bihi li ghairillah. Ina bara an gane, wannan yanka ne ta ɓangaren ibadarsa. Ai kaman ka ce happy Christmas ne. Yanzu idan ɗan uwanka Kirista ya sayi mota, musulunci ya ce ka je ka mishi mai murna. Ya yi aure, musulunci ya ce ka je ka mishi murna. Ya gina gida, musulunci ya ce ka je ka masa murna. Ya yi kaza, musulunci ya ce ka masa happy. Amma ranan Kirsimati musulunci ya ce kar ka masa murna, saboda yana ibadansa ne, ibadan ka da nashi kuma daban-daban. Haramun ne ka ce happy Xmas. Na.
Malam, amma an ce Yanka da ba a ambaci sunan Allah ba.
Na zo.
Bai halatta a ci ba. Maka san ko su da su ba za su ambaci sunan Allah ba.
Eh, ya ce yankan da ba ambaci sunan Allah ba, a wa ma uhilla bihi li ghairillah, abin da aka yanka shi don wani Allah, ma'ana don shirka, shine ake magana. Wancan kuma ambatan sunan Allah na faɗan bismillahi, shi kuma wannan hukuncin shi daban, yana kan musulmi. Musulmi in zai yanka abu ya ce bismillahi. Eh, musulmi kenan. Amma musulmin ma in ya manta bai ce bismillahi ba ya yanka, za a ci.
Malam, za su yankan su kan ce in Jesus name.
Yawa, Malai ce to su ai Kirista in za su yanka za su ce in Jesus name, ko ba ka ne ba? To sai Allah ya ce in dai sun yanka ne don su ci abinsu, ko to kai ma za ka ci.
Ko da sun ce in Jesus
Ko da sun ce in Jesus name, ai ba ruwanka da shari'an da yake cikin addinin su.
La ta'kulu
Ko ni da na faɗa ne jama'a, a kamun aya mana daga Alƙur'ani.
Wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi.
Saboda kar a A'a, ba shi ba, ita ba. A'a, al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum, ta'amukum hillul lahum wa ta'amuhum hillul lakum wal musanatu minal ladzina utul kitaba. Ko ba ka Allah ya ce ba? Yace al-yawma uhilla lakum at-tayyibat, A yau ɗin nan, daga ranar da ayan ta sauka kenan aka sa decree ɗin nan, uhilla lakum at-tayyibat, na halatta muku dukkan daɗaɗan abubuwa. Sai ya ce abubuwa daɗaɗa na halal ko wa da'amul lazina utul kitaba, kuma ku ji da'amul lazina utul kitaba, abincin waɗanda an ka baiwa littafi su ne Yahudun Nasara, hillul lakum, halal ne a gare ku, da'amukum hillul lahum wa ta'amuhum hillul lakum, abincinku halal ne a gare su, abincinsu halal ne a gare ku. Haka nan wal musanatu min allazina utul min al mu'mini
من المؤمنات من المؤمنات والمحصنات
yawwa, wal musanatu min al mu'minati wal musanatu min allazina utul kitaba, haka ne? Da kuma katangaggun mata musulmai muminai waɗanda suka yi imani da Allah, halal ne ku aure su. Haka nan matan Kirista su ma halal ne ku ɗin ku aure su. Na ba na ganewa. Yawwa, saboda Kirista suna da ɗan ɗaga ƙafa tsakaninsu da musulmi, ba kaman sauran arna ba. Me dalili? Saboda ai suna addinin Allah ne, sai addinin ya espiya. Zuwan Annabi Muhammadu sai ya espiyan addinin. Baka gaba in Kirista ya musulunta ladan shi kala biyu ne, amma in wani ba majusi ya musulunta ai ladan shi ɗaya ne. In Kirista ya musulunta, to ayyukan da ya na kiristanci da an rubuta ladan zai samu a kiyama, ayyukan da ya na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da musulunci shi ma za a bashi. Amma idan bai yi imani da Annabi Muhammadu ba, wancan din ma ta ruguje. Jama'a mun gane bambancin? Yawwa, na'am, shikenan.
Wannan ba gama amsa ba ba.
To wanne ne?
Tambayarsa guda biyu ne, kuma shi yake cewa ba a amsa ba ba a musu adalci ba.
To a ƙarasa. To a ansa mana.
Malam, tambayarsa ta biyu ya ce wai daga wani lokaci ne alƙaluma suke aiki a kan mutum na shari'a?
Na'am.
Kuma ko akwai wani tanadadden lokaci ne wanda alƙalami baya aiki a kan mutum, ko kuma yakan yi aiki a kan mutum ya har zuwa mutuwa?
Sosai ma, daga lokacin da alƙalami ya fara aiki shine lokacin da mutum ya balaga. Eh? A lokacin da mutum ya balaga shikenan za a fara rubuta masa a abubuwan da ya aikata, in khairan fa khairan wa in sharran fa sharran. Sannan wannan zai dinga aiki akan haka har zuwa lokacin da mutum zai mutu. Amma a tsakanin rayuwa akwai wasu loto da wasu sanadi da zai sa a ɗaga alƙalamin ba sa rubutu. Me wannan loto da wannan lokacin shine rufi'atul aqlamu an salasin, an ɗauki alƙalami akan mutane guda uku ko halaye guda uku. Anna'imu hatta yastaiqiza, lokacin da mutum yayi bacci hatta yastaiqiza har sai lokacin da ya farka. Wal majnunu ko hatta yashuwa, da ma da menene?
حتى يفيق.
Al majnun hatta yafiqa ko mahaukaci shine majnun, har zuwa lokacin da ya ne ya warke.
حتى يفيق.
Sai kuma me?
والصبي حتى يبلغ.
Wal mamaza wasabiyu hatta yablugha.
والصبي حتى يبلغ.
A'a, yaro har zuwa lokacin da ya balaga, a'a, ba shi yake nufi ba. Na farko anna'im hatta yastaqis.
نعم.
Na ɗaya kenan ko mai bacci har zuwa lokacin da zai farka, da wanda ya suma har zuwa lokacin da zai yasuwa, zai tashi ya zama na ya zama gararai ya farfado. Sannan wal majnunu hatta ya fiqa, da kuma mahaukaci har zuwa lokacin da zai farka ko zai warke daga cikin haukansa. Idan ya warke to za a ci gaba ne daga inda aka ɗora. Eh? Amma duk abin da ya faru a lokacin haukansa nan, ko ya saki matansa, ko ya yi laifi kaza, ko ya yi laifi kaza, duk ba a sa shi a cikin labari. In ya saki matansa a yana hauka, lokacin da ya warke ba sai an sake ɗaura aure ba, tana nan a matsayin matansa. Idan wani dalili ya sa bai warke da wuri ba har ta je ta auri wani ta hayayyafa, ranan da ya warke likita ya yi sainin kawai ya tabaro wancan gidan, ba sai ya ce ya sake ta ba. Sosai ba. A sai wancan da shi kenan. Warkewar shi shine mutuwan auren wancan.
Tambaya rubutacciya ta ƙarshe, malam, Ta yi fatan ka sha ruwa lafiya.
Na'am.
Wai ina matsayin zuba magani a idanu, maganin ciwon ido a ido na ruwa, wai yana karya azumi?
A'a, baya karya azumi. Sai dai wani maganin ana jin ɗacin shi a maƙogwaro. Ko? To maganin da ake jin ɗacinsa a maƙogwaro, to shi a kiyaye shi. An gane? Wanda ba jin ɗacin shi a maƙogwaro ba ma makaruhi ba ne, ba shi da wani abu. Amma ko kwalli ne in kai kaki zaka gani, to makaruhi ne. Wannan ɗiga abin da yake ta ido ɗin wanda zaka ji ɗaci ɗacin shi a maƙogwaro makaruhi ne. Ina ba nan gane. Allah ya dace da mu.
Malam, karatu a.
Na'am.